Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da tsaka mai wuya da gwamnatin ƙasar Hungary take a ciki. Ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da ke cikin Tarayyar Turai, ta dalilin dokar da shugaban ƙasar wato Hungary mai barin gado Viktor Orban ya ƙaƙabawa ƙasar. Dokar da ya sanya wa ƙasar shine hana yaɗa farfagandar LGBTQ, wato haramta dukkan wata farfaganda, sawa'un a magana ne ko a bidiyo ne ko a hoto ne, wanda zai yaɗa farfagandar LGBTQ, auren jinsi, namiji auri namiji, mace ta auri mace, da tsarin su transgender, mace da mutum ya juya ya koma mace, ta juya ta koma namiji, ko namiji ya juya ya koma mace, da sauransu da makamantan waɗannan. Duka dai ayyukan daudu. Ƙasar ta tsaurara dokoki da matakai akan haramta yaɗa su a social media da ya nuna su a makarantu domin gudun kada ƙananan yara tunaninsu ya gurɓace. Abin mamaki, abin mamaki, an yi zaɓe a 12 ga watan Jun, Julai, wannan watan da muke ciki. Shugaban ƙasar Viktor Orban ya sha kaye, inda Peter Magyar ya kayar da shi. Mene yasa ya kayar da shi? Tarayyar Turai ita ce ta marawa Peter Magyar baya, ta ƙarfafe shi da kuɗi, ta yi amfani da dukkan damar da take da ita ta kayar da shi, ta kayar da Viktor Orban saboda yana against ɗin auren jinsi. Laifin da yake kenan. Wannan shine, kaka cire wannan, wannan shi kaka cire ka ƙara da komai, wannan shine kaɗai laifin da Victor ya yi musu. Suka yi yanda suka yi, suka kawo jam'iyyar adawa ta kifar da gwamnati mai ci a yanzu, saboda baya goyon bayan yaɗa farfagandar auren jinsi. Ko kula fa, ba wai bai yadda da auren jinsin a ƙasar ne gaba ɗaya ba, farfagandar yaɗawa domin kada yara masu su yi a ɓoye, kada wanda baya iya koya, musamman yara ƙanana, da hana koyarwa a makarantu. To wannan shine laifin da yawa Tarayyar Turai, inda aka gurfanar da shi a kotu, aka yi ta shari'a tun gabanin zaɓe. Ƙarshe bayan zaɓen aka zo kuma aka ƙaƙuba ƙasar cewa ai an yi galaba akan gwamnati. A halin da ake ciki yanzu, kotun wato ECJ ta yi hukunci da wato cewa abin da gwamnatin Hungary ta yi na ƙaƙuba doka ga hana ƙananan yara kallon hotunan auren jinsi ko yaɗa su a social media, wannan ya ci karo da Article 2 na manufofin Tarayyar Turai. Tarayyar Turai an gina ta kan manufofi na kiyaye haƙƙin ɗan adam kamar da suka faɗa. To daga ciki akwai Article 2 wanda ya bada dama ga kowa ya komai. An zauna a kotu ana ta ainihin ta taɓarza, inda Prime Minister Victor Orban ya fito ya kawo kotu hujja mai ƙarfi akan dalilin ƙaƙaba dokar, shine wato sun yi ne domin su kare ƙananan yara, su kare ƙananan yara daga dukkan wasu abubuwa waɗanda ba su dace da shekarunsu ba, waɗanda ake yaɗa da suka shafi jima'i, auren jinsi. Tarayyar Turai a kotu, hukumar Tarayyar Turai, lauyanta ya tashi ya kare dokar, inda ya ce ai wannan ya soki dokar, inda ya ce wannan dokar da Hungary ta kawo tana ainihin nuna wariya ga mutane da jinsin mutane da ra'ayin mutane, ta hana 'yancin jima'i. Ku duba abin kunya, ta hana 'yancin jima'i, kuma hakan zai toshewa wasu hanyoyin cin abinci, domin ta hanyar yaɗa farfaganda LGBTQ suke samun na kashewa, musamman masu ɗora hakan a social media. Misalin da zan baku ku gane shine, akwai shafukan da su aikin su kawai yaɗa irin waɗannan farfagandojin. Ko a nan ƙasar tamu akwai waɗanda muke zargin 'yan kwangila ne, sai mace ta zo tana yin wani bidiyo, shi ba maɗigo ba, kuma shi ba mu'amala ta ƙawa da ƙawa ba, shi ba alaƙar saurayi da budurwa ba, kuma shi ba alaƙar mace da mace ƙawa da ƙawa ba, yayi kama da jima'i jima'i, yayi kama da abota abota. Sai mace ta zo ita da ƙawarta suna rawa, sai ta zo ta rungumo ta ta baya, sai ta sumbaci kumatunta, sai ta ɗora hannu akan ƙirjinta, sai kasa tantancewa shin abu ne na ƙawaye ko abu ne na auren jinsi. To wannan irin su ne bidiyoyin farfaganda na auren jinsi ɗin. Kamar wani hoto da ya riƙa yawo, an sa hoton wasu 'yan mata su uku, ɗaya tana tsakiya, biyu suna gefe, sun sa hannu sun kama duwawunta. Subhanallah, wannan ma yaɗa farfagandar auren jinsi ne, da sauran abubuwa makamantan waɗannan. To su a ƙasar su irin waɗannan abubuwan sun mai da shi wata hanya ta cin abinci, da haka suna ganin za a toshewa wasu ainihin masu saka irin wannan bidiyoyi na farfagandar auren jinsi da hotuna irin waɗannan, za a toshe musu hanyar cin abinci. Wai a ganin su hakan take haƙƙin ɗan adam ne, sannan sun ce take 'yancin jima'i ne.
Wato yaro ƙarami a ƙasar su yana da 'yancin ya kalli abin da zai koya na ɓanna, ya zaɓi abin da yake so. Idan yana so ya riƙa zaɓar jima'in namiji da mace ne, ya kalla. Idan yana son ya zaɓi jima'in namiji da namiji ne, ya kalla, in ya girma ya zama haka. Idan yana so ya zaɓi jima'in mace da mace ne, mace ce ta kalla, in ta girma ta zama haka. Wannan sunansa 'yanci a wajen Tarayyar Turai. Ba shakka wannan muguwar ɗabi'a ce wacce gwamnatin Hungary ƙarƙashin Viktor Orban ta gano cewa lalata ƙananan yara ne da gurɓata su. Wato Turawan nan suke marawa kowace irin ɓanna baya a wannan duniyar. Shi yasa wanda yake ganin waɗannan mutanen su ne waɗanda suka bashi 'yanci, ya zalunci kansa. Shin ina 'yanci yake ga yaro ƙarami ka ƙaƙuba masa? Yaro fiɗararsa mai kyau ce, duk abin da ka haska mai shi zai kalla, kuma haka zai taso. Duk lokacin da aka zo aka saka wasu farfagandoji, wasu hotuna na farfagandar auren jinsi, yara suka bi wasu shafuka da wayoyinsu suka kalla, to fa an koya musu abin da ba su sani ba. Kamar an yi forcing ɗinsu ne, an tarsasa musu su koyi abin da ba ɗabi'ar su bace ba. Da haka 'yancin yaro, abin da ya dace da 'yancin yara shine hana su kallon waɗannan hotuna. Sai in sun kai shekarun da za ka ji sun ce sai mutum ya kai 18 years. To a wannan lokacin idan mutum under 18 years ne, bai isa ya je kalli waɗannan shafuka ba. Idan ya haura, sai a ce to shikenan, ai haka suka tsara abin tun asali. To tunda haka ne, su bar shi a haka mana. Dan me za a ce an buɗe wa yara ƙofa ko mutum ya yaɗa abin da ya ga dama a social media, yara ƙanana su gani, har ma a bada dama a ce wai a riƙa kalla, a ainihin a riƙa koyarwa a cikin makarantu? Ba shakka wannan take 'yancin yara ne. 'Yancin yara shine a bar yaro sai ya zama baligi, ya isa sha'awa. In ya isa sha'awa, shikenan, a wannan lokacin sai a nuna masa ga daidai, amma bisa tsarin baturen kenan. Ga abin da yake asali shine namiji ya auri mace, mace ta auri namiji. Idan ya karkace ya bi waccan hanya, shikenan, sai su ce to su a tsarin su mutum yana a nasu tsarin na kafirci, mutum yana da damar abin da ya ga dama. To amma a addinance da ɗabi'a ta hankali, ba ta hauka ba, mutum ba shi da 'yancin ya aikata abin da ya saba ɗabi'ar jama'a. Ba zai yiwu ba wani kawai ce da sunan 'yanci zai ɗauko kashi ya zo tsakiyar jama'a yana ci. Kaga wannan zai sa zai damu mutane da wari, zai sa zuciyar mutane ta tashi, zai sa mutane su riƙa amai, zai sa mutane a cikin damuwa, zai sa mutane su ji ƙyanƙyami. To haka wanda ya je ya ce zai yi liwaɗi, ya yaɗa haka a bainar jama'a, zai sa mutane su riƙa ƙyamata. Wannan cutar da al'umma ne, zai sa mutane su riƙa ƙyamata, cutar da 'yancin jama'a ne. To amma daƙiƙanci da son zuciya aka zo aka ainihin zama zauna har a kotu, har gashi an yanke wa ƙasar Hungary hukunci cewa dokar ta ƙarshe. Wannan kotu ta wato ECJ ta fito ta yi watsi da a ta zartar da hukunci kai, ta karɓi koken hukumar EU, Tarayyar Turai. Ƙarshe ta zartar da hukunci akan ƙasar Hungary cewa ta saba doka, dole ne ta janye ita wannan dokar ko ta yi mata kwaskwarima. In son samu ne, daidai da hukuncin kotun ECJ, ta janye dokar kwata-kwata. In ba haka ba, to ta mata gyara, ta ƙyale yara su riƙa kallon abubuwan da suka shafi farfagandar LGBTQ, masu yaɗawa su yaɗa, babu komai, a dawo kan haka. Idan kuma ta ƙi yadda, kotu ta yanke hukunci ga gwamnatin cewa za ta ainihin ƙaƙuba mata takunkumi ta hanyar wato kawar da tallafinsu da kuma wato abubuwa da suka shafi tara. Akwai wa za a ƙaƙuba musu tara. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Gabanin wannan, dama can a halin da ake ciki yanzu, gabanin a kai ga yin hukunci ga ita wannan kotu, ga wannan ƙasa ta Hungary, ga ita wannan gwamnati, to ya dama Tarayyar Turai ta tsare kuɗaɗe, ba bisa umarnin kotu ba, bisa dokokin Tarayyar Turai, ta tsare wa ƙasar Hungary kuɗaɗe sun kai kusan dalar Amurka, a afuwan euro, sun kai kusan euro biliyan 20, sun kai kusan euro biliyan 20, sun ce tsakanin 18, kusan dai biliyan 20 sun tsare musu. Laifin mai gwamnatin Victor Orban ta yi shine sanya wannan doka da take hana yaɗa farfagandar auren jinsi saboda kiyaye ƙananan yara daga faɗawa cikin wannan muguwar ɗabi'a. Dalilin wanda aka tsarewa ƙasar Hungary kuɗaɗe. To yan uwa, Allah ya muku rahama, kamar yadda muka faɗa, wannan faɗuwarsa tana da alaƙa da rawar ganin da Tarayyar Turai ta taka. Abin da yake tabbatar da haka, maganar Ursula von der Leyen, shugabar hukumar Tarayyar Turai, ta fito ta yi wata magana bayan ya faɗi. Ana kaɗa zaɓe ranar 12 ga watan Afril ya faɗi. Bayan ya faɗi, Peter Magyar ya ci, sai ta fito ta ce tsare-tsaren da Tarayyar Turai suka kawo a hakan da suka ya cimma ruwa. Wannan ya nuna cewa kenan Tarayyar Turai ita ce ta taka rawar gani wajen faɗuwar Victor Orban. Kuma ba komai ya janyo masa matsala da su ba sai wannan dalilin na auren jinsi. Ba shakka tsare waɗancan kuɗaɗe yana daga cikin sabubban da za su sa ya faɗi, domin wato matsin lamba ne ga ƙasa, an ƙaƙaba takunkumi. IMF Bankin bada lamuni na duniya, Bankin Duniya, zai dakatar da bada tallafi da duk wasu tsare-tsare suka shafi kuɗaɗe, tsare kuɗaɗen su. Wannan zai janyo hauhawar kayayyakin masarufi a ƙasar. 'Yan ƙasar za su yi ta shan baƙar wahala, ko dai su gwamnatin ta janye dokar ko su yi ta shan wahala. To wannan wahalar za ta iya sa talaka su kaɗa ƙuri'a ga wanda ba shi ba, ko da ba sa goyon bayan waccan ainihin farfaganda, ba sa goyon, suna goyon bayan ita waccan doka ta yaƙi da farfaganda LGBTQ. Abin da ke haskaka haka shine waɗannan abubuwan ba a iya ƙasar aka yi ba. Duk ƙasar da suke so su tilasta sai an karɓi wannan yarjejeniya ta auren jinsi, hanyar da suke bi kenan. Misali, a ƙasar Poland an yi haka. Ƙasar Poland sun yi dokar hana auren jinsi. Yayin da suka ƙi yarda da karɓar auren jinsi, sai aka cire da Bankin Duniya da Tarayyar Turai suka haɗa kai suka dakatar da tallafin da Tarayyar Turai take basu, aka hana su bashi, aka tsare kuɗaɗensu, suka shiga tsadar rayuwa da bala'i. Sai wasu yankunan suka dawo suka yi pre LGBT, menene ma, pre LGBTQ region zone kai, pre LGBTQ zone, suka ce yankin su ya zama an halatta auren jinsi. Tun daga wannan lokacin da suka yi pre LGBTQ zone, sai to Tarayyar Turai ta saka musu kuɗi, ta saka musu kuɗaɗen su, sai suka dawo cikin yalwa. Waɗanda suka ƙi yadda su ma sai suka yi ta dawa suna yadda don a saka musu kuɗaɗen su. Kaga wannan ɗabi'ar dujal ce. Shi yasa waɗanda suke alakanta Turawa da cewa su ne dujal, irin waɗannan abubuwan suke duba, domin dan dujal ya zo, daga cikin aikin da zai yi, in ka bi shi ka samu kuɗi, in ka ƙi bin sa ka shiga talauci. Kuɗin ka mata zai biyo shi, in dukiya ce da kadarori da dabbobin ka biyo ni, sai ya bi shi. Fitina ce, har sai masu imani su nasa ce, anya wannan ba daga gaske yake shine Allah ba? Subhanallah. To ba dai su ne dujal ɗin ba a haƙiƙa. Dujal mutum ne daga cikin 'yan Annabi Adam, yana ɗaure, zai bayyana ƙarshen duniya. Amma ba shakka suna masa sharar fage, domin suna irin aikin na aiki, suna aiki irin nasa. Da haka sun zama ansaru Dajjal, mataimaka dujal, domin irin aikin sa suke yi. Don haka wannan shine abin da suka yi a ƙasar Poland. Sannan idan muka dawo Afirka, ƙasar Uganda, na yi shiri na musamman akan wannan lokacin da aka kama wani ɗan luwaɗi. A wannan lokacin ƙasar Uganda ta shiga matsala sakamakon wata doka da ta yi wacce take haramta auren jinsi, wato anti-homosexual acts, wato doka ce da take haramta auren jinsi, anti homosexual action, doka ce da ta haramta wato auren jinsi a cikin ƙasar. Tana bin dukkan wanda aka samu ya auren jinsi ta kama kuma a yanke masa hukuncin kisa, namiji ne ko mace. A ƙasar Uganda, ƙasar da ba ta, in ka so ka ce ba ƙasar musulmai bace, ko da da musulmai a cikin ƙasar a nan Afirka. Haka aka saka ƙasar Uganda a cikin matsala, aka hana su bashi, aka hana su dukkan wani lamuni, aka dakatar da tallafi, ƙasar ta shiga matsala. Sannan ga fargaba kala kala. Shi wancan da aka kama, wanda mun yi shiri, ku duba a cikin previous videos ɗinmu za ku gani. A dalilin wannan ma aka yi an gano ba shi da laifi, aka sake shi. Wasu rahotannin suka ce an gano yana taɓin ƙwaƙwalwa ba kuma da yaro kama shi aka yawa mutum, ina ji mai shekara 40 fyaɗe. Mutum mai shekara 40, afuwan, shi ɗin ya kai shekara 40, yawa mai shekara 60 fyaɗe. Ina ji haka labarin yake, ko koma ku bi. A ƙarshe sai aka ce ai an gano ba shi da laifi, sai aka sake shi. Wannan bayan sun samu matsin lamba daga Tarayyar Turai ne. Dole ta sa suka sake shi, kuma suka da suke sakaci da ita wannan doka. Ƙasar Ghana, ita kanta ƙasar Ghana da muke gani maƙociyarmu, ita ma tana cikin barazana a halin yanzu. Tana cikin barazana saboda gwamnatin ta yi dokar haramta auren jinsi, Tarayyar Turai da Bankin Duniya da Amurka ba su amince ba. Ita ma akwai fargabar cewa za a daina bata bashi, za a daina bata tallafi, akwai wanda za a ƙaƙaba mata takunkumi idan ta ƙi yarda ta janye ita waccan doka. Shugaban ƙasa bai sa hannu ba, amma yana sa hannu ga abin da ka iya biyo baya. Sannan kar mu kai da nisa, a ƙasar mu Najeriya ma mun ga inda aka yi ta taɓarza kamar da yarjejeniyar Samowa, cewa ta ƙunshi auren jinsi ko bata kunsa ba. Magana mafi ƙarfi, a ƙarƙashin sashen kare haƙƙin ɗan adam har da auren jinsi ɗin. An so a ƙaƙabo mana ita. Me yasa aka kawo yarjejeniyar Samowa? Saboda a rushe dokar wato same-sex marriage prohibition action. Ita ma doka ce a kundin tsarin mulkin Najeriya wacce ta hana auren jinsi. To idan aka rattaba hannu akan yarjejeniyar Samowa, to an rage wancan doka ƙarfi, kuma dama ba ta da ƙarfin, domin a Najeriya ba mu ga ana zartar da hukuncin kisa akan wanda dan ya auren jinsi ba, ba mu ga ana kama a ɗaure ba. Waɗanda suke iya ƙoƙarin su galibi za ka tarar hukumomi ne irin su Hizba a yankunan da suke da tasirin addinin Musulunci. Haka yankin kudu ɗin ma, inda ba su tasirin addinin Musulunci, mutane ne ke ɗaukar doka a hannu, duk da 'yan sanda sukan kama a lokuta mafi yawa in za a yi bikin auren jinsi sukan kama, amma dai mutane in sun gano suna ragargazar waɗanda suke waɗannan mutane ba sa mara musu baya, saboda Allah ya sa wannan muguwar ɗabi'a baƙin jini a duk duniya babu inda take samun karɓuwa, babu inda take samun ɗaurin gindi sai a tushen dajjalanci, tushen Yajuju da Majujanci a yammacin duniya. To saboda haka sun dage sai sun yaɗa wannan mugun abu a duniya, amma kuma Allah ba zai taɓa ba wannan mugun abu karɓuwa ba, saboda abu ne mai muni, mai ɗoyi, abu ne na ƙazanta, Abu ne wanda wanda yake yi shi ma kansa ƙyanƙyamin kansa yake yi, ko ba daɗe ko ba jima sai ya yi nadamar abin da yake aikatawa. Zan ba mu wani misali game da yadda mutanen nan suke riƙe da maƙogwaron arzikin mutane, suke amfani da matsin lamba na tattalin arziki da ma tsaro don jefa ƙasa a matsala. Kun ga yanayin da ƙasar mu take ciki a yanzu? Kun ga matsalar cewa akwai 'yan ta'adda a Najeriya? Kun ga sa Najeriya tsarin CPC, wato Country Particular Concern, ƙasa da aka sawa ido, duka an yi ne saboda me? Dokar shari'a da aka yi a Najeriya, wacce ta hana gidajen karuwai, gidajen giya, wacce take kama 'yan bikin auren jinsi. Da aka zo aka ce za a sawa Najeriya ido, abubuwan da aka kai ƙara har da ambaton Hisba, cewa ana kashe Kiristoci, ana kaza, ana kaza. To Najeriya za a kawo mata hari saboda me? Ana kashe Kiristoci. Duk wannan da gwamnatin Najeriya sun buƙaci a soke dokar kashe wanda ya zagi Annabi, sun buƙaci a soke dokar, wato menene ma, yawa hukunta, a soke hukumar Hisba wacce take wakiltar shari'ar Musulunci a arewacin Najeriya. Sun yi wannan ne bayan da ake ganin matsalar tsaro ta yawa a Najeriya. Sun ce waɗannan dokoki sun suke ƙara ta'azzara ayyukan ta'addanci a Najeriya. Ba shakka, ba shakka suna faɗin abin da haƙƙun ne urida bihil batil. Me yasa nace haƙƙun ne urida bihil batil? Su waɗannan dokoki babu abin da suke kawo sai zaman lafiya, amma muna da yaƙini cewa kamar yadda suka faɗa, waɗannan dokokin, dokar kashe wanda ya zagi Annabi, dokar hana auren jinsi, dokokin hukumar Hisba, ba shakka suna cikin sababban da ake yin ta'addanci a Najeriya, amma ba akan kansu ba. Su ɗin zaman lafiya suke kawo, amma me alaƙar su da ta'addancin? Shine waɗanda ba sa so a yi su, waɗanda ba sa so a zartar da waɗannan dokoki suna ƙirƙiro mana ta'addanci a cikin ƙasarmu don su ɓata dokokin suna, don a daina. Da haka yanzu tunda ana so a samu tsaro a Najeriya, kamar suna shelanta mana ne, in kuna son mu janye muku ta'addancin da muka kawo muku, to ku ainihin yadda ku soke waɗancan abubuwa da suka shafi addinin ku. Ku ƙyale a riƙa gidajen karuwai, a riƙa gina gidajen giya, ku ƙyale ruwan da ya zagi Annabi ruwansa ne, 'yanci yana da shi, ku yi abin da, ku bar kowa abin da ya ga dama, ku bar ƙasar ku ta koma ƙasar kafirci, ya zama musuluncin kawai a baki ne, sai ku zauna lafiya. In ba haka ba za mu ci gaba da ƙirƙirar muku ta'addanci. Wannan ita ce amsar a fili, an gane ko ba a gane ba. To amma dai 'yan arewacin Najeriya sun yadda su ci gaba da rayuwar kunci akan su koma wacce rayuwar ta maguzanci, rayuwar jahiliya. Sun yadda da dukkan wani matsin lamba za su jure, za su bi abin da annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu, ko da za a sa musu takunkumin da dama ba su aka fara sawa ba. Qurayshawa sun ƙaƙuba manzon Allah da Banu Hashim takunkumi kusan shekaru 3, saboda suna so su yi matsin lamba ga Banu Hashim su sallama musu Annabi su kashe, su kuma sun ƙi ba da Annabi su kashe, ko su tursasa Annabi ya daina da'awar Musulunci, su kuma sun ƙi tursasa shi ya daina. To aka sa su a cikin hisari, aka saka musu takunkumi, yunwa, har sai da suka riƙa cin ganye, har sai da aka riƙa jin kukan matansu da 'ya'yansu saboda yunwa da daddare. Yatadaghawun min ajlil ju', yatadaghawun shine dai kukan yunwa. Ala ayi halin, wannan ba bakon abu ba ne ba, salo ne da dama can maƙiya Allah sukan bi, tashabahat qulubuhum atawasaw bihi, kamar da Allah ya faɗa. To amma kuma haka Allah yake jarraba mutane, am hasibtum an tutraku walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, ko kuma massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Da haka duk wani matsin lamba ayi, dukkan wata takurawa ayi, a ƙirƙiri ta'addancin, a ƙirƙiri talaucin, addinin Allah yana nan ya kafu. Miyagun ɗabi'u, ƙazaman ɗabi'u na fashi da makami da sata da luwaɗi da zinace-zinace da shan giya, da izinin Allah sai sun zo zama ƙarshe a wannan duniyar. Sai Allah ya tsarkake ban ƙasa daga dukkan maɓannata, ya gyara ƙasa ta zauna lafiya, ya kawar da waɗanda suke yas'auna fil ardi fasadan, ya kafa sarauta ga waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki, suke hani da mummuna. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Wannan alƙawarin Ubangiji subhanahu wata'ala ne, sai ya cika, komai tsawon zamani, komai makircin masu makirci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.